Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Moscow Radio cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniya Allah boya gagar misali dai shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu a cikin rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka wani bincike kwakwaf ya bayyana cewa yankin arewa maso yammacin Najeriya shine kan gaba wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa a shekarar da muke ban kwana da ita. To da muna duk da shigowa sabon shekara ta 2025, an gano cewa an sace wayoyin salula sama da miliyan 25 daga watan Maris ɗin shekarar 2023 zuwa watan Afrilun shekarar 2024. Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin rahoton nan namu na lullubin biri, za ku ji da wani gabatar miji mai zafin fushi wanda ya ƙone kansa tare da mai ɗakinsa ɗin gurungum. Shin ko ina dalilin hakan? To anan ko masana ɗumamar yanayi ne suka bayyana cewa shi ma wannan irin yanayi na sanyi na da irin abubuwan da yake zuwa, musamman akan al'amuran da suka shafi ɗumamar yanayi da dangogin hakan.
Inda yanayi ya ɗumama, abubuwa da yawa suna canzawa. Duk in ka tattara kacokan, zaka iya cewa kaga ambaliyar ruwan da muke samu, kaga wasu cututtuka haka da ake samu, haka zalika noman ya ƙi yiwuwa, fari da ƙarancin ruwa, duka abubuwa ne wanda suke da alaƙa da ɗumamar yanayi. Wanda wannan wani fanni ne wanda duniya yanzu ta tashi kai tsaye, ana ta wayewa da manoma kai, ana ta wayewa da al'umma kai. Ba wai kawai manoma, wannan harkar noma kusan ce kasan da take bayarwa na gudunmawa ba zai bana tunanin zai kai kaso 16 cikin 100 na ɗumamar yanayi.
Haka zalika idan muka ji rahoton mun an cin biri an ci dila kuwa, da yake mako guda ya rage a fara bukukuwan Kirsimeti na sabuwar shekara. A yanzu haka farashin albasa ya yi tashin goron zabi matuƙa da gaske, wanda hauhawar tsadar farashin albasa ya ta sama naira 300,000. Ko ina dalilin wannan al'amari? To anan ko duk da irin dankwalala da ta leko ta koma da ake al'umma ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, da wutar lantarki. A yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta ƙara wasu maƙudan kuɗaɗe akan tallafin wutar lantarki da take biya a ƙasar nan. Waɗannan da masu ƙatattun rahotannin da ma da babban bankin ƙasa na CBN ya ƙa'ide wasu tsirarin kuɗaɗe da masu amfani da POS za su dinga amfani da su a kulle yaumin. Sai ku biyo mu. Da masu sauraron, suna na Bashir Idris Gwagwan da ke jagoranta shirin. Kuma kai tsaye za mu tafi gaban rahoton mana ina muka dosa. Duk da irin dankwale da ta leko ta koma da al'umma ƙasar nan ke kallon wutar lantarki ta zamo haka, musamman arewacin ƙasar nan ta zamo koma baya. A yanzu haka dai bayanai sun bayyana yadda gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta ƙara wasu makudan kuɗaɗe don tallafa wutar lantarki a ƙasar nan. Kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke biya a matsayin tallafin wutar lantarki ya ƙara zuwa naira biliyan 199.64 daga watan Disamba shekarar 2024, kamar yadda alƙalama daga hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa suka bayyana. Majima ta bayyana yadda hukumar ta fitar da wani rahoto akan kuɗin wutar da ya ƙara da kashi 2.76, wato naira biliyan 199.64, wato dai naira biliyan 199 da miliyan 64 a kuma wannan watan na Disamba daga naira miliyan 104 da kobo 26, wanda shine rahoton da ya bayyana a watan Nuwamban bana. Hukumar ta ce an samu ƙarin kuɗi ne saboda faɗuwar darajar naira, kasancewar da an kiyasta darajar dala akan naira 1687.45 a kasafin kuɗaɗen kayayyaki da ya ƙare zuwa kashi 33.9. To anan ko ana wata sai ga wata, domin ko babban bankin ƙasa na CBN ne ya bayyana cewa ya rage hada-hada kuɗaɗen masu amfani da POS wanda za su dinga amfani da naira miliyan 1.200,000. Wannan umarni na ƙunshi na cikin wata sanarwa da babban bankin ya fita a ranar Talata da ta gabata. Wannan da ya umarnin na ƙunshi na cikin wata sanarwa da babban bankin ya fita a ranar Talata da ta gabata game da takaita hada-hada kuɗaɗe ga wakilan bankuna. Bankin ya ɗauki wannan mataki ne domin ƙara ja hankulan al'umma masu amfani da hada-hada kuɗaɗe zuwa rage amfani da tsaba kuɗi, kamar yadda rahoton ya sanar. Haka zalika sanarwar ta ƙara da cewa abokan hulɗa, wato kwastoma, ba zai cire sama da naira 500,000 ba a mako. To idan muka ji rahoton mana daga gaba ake gane zurfin ruwa. Mako guda ya rage kafin fara bukukuwan sabuwar shekara da na Kirsimeti. A yanzu haka farashin albasa ya matuƙar tashin goron zabi fiye da kowane irin lokaci. Binciken rikicin duniya ya bayyana cewa hakan na da nasaba da gabatar bukukuwan sabuwar shekara na Kirsimeti. Wakilinmu Yusuf Suleiman Ahmad na da ci gaban rahoton.
Manoma da dama sun shaida wa majiyarmu cewa babban dalilin da ya sa albasa ta yi tsada shine ambaliyar ruwa da aka samu a wurare da dama a damunar da ta gabata. Ɗaya daga cikin manoman ya shaidawa kafar BBC cewa ambaliya ta lalata irin albasar da ya tara. A wasu biranen kuwa da ke kudancin ƙasar nan kamar Fatakwal, babban buhun albasa ya kai naira 270,000, yayin da ake sayar da ƙaramin buhu a kan naira 160,000 zuwa naira 170,000. Sa'adu Gata wani ɗan kasuwa ne mai sayar da kayan lambu, ya ce mamakon ruwan da aka riƙa samu a lokacin damina shine abin da ya haifar da matsalar. Ya ƙara da cewa bukukuwan Kirsimeti da ke matsowa kuma sun ƙara ta'azzara matsalar, to amma ruwan da aka samu shine makasudi. Cewarsa hakan yasa ake sayar da buhun albasa a yanzu akan kuɗi naira 220,000 zuwa 230,000 a Kano. A wasu birane da ke kudancin ƙasar nan kuwa kamar Port Harcourt, babban buhun albasar ya kai naira 270,000, yayin da ake sayar da ƙaramin buhu akan naira 160,000 zuwa 170,000. Wannan yasa yanzu farashin albasa mai kwara huɗu ke kaiwa naira 1,000, babban kashi kuma ke kaiwa naira 2,000. Shi kuwa Aliyu, wanda babban mai kasuwancin albasa ne a jihar Sokoto, ya ce wannan ne karo na farko da suka ga albasa ta yi mummunar tsada irin haka. Haka kuma ya ce karatowar Kirsimeti na daga cikin abubuwan da suka ƙara tsada albasar. A jihar Lagos, farashin buhu ɗaya na albasa ya kai naira 300,000, kuma hakan ya faru ne saboda tsadar sufuri daga inda ake kawo albasar zuwa Lagos. Wata 'yar kasuwa a Mile 12 da ke jihar Lagos ta ce suna sayan albasa ne daga masu kawo ta daga arewacin Najeriya, kuma sai suna sanya kuɗin sufuri a cikin kuɗin da suke sayar da albasar. Sai dai ƙungiyar manoma ta ƙasa ta ce duk da cewa mamakon ruwa da aka samu a damunar da ta gabata ya taimaka wajen haifar da tsadar albasa a Najeriya, amma sun yi amannar cewa nan gaba kaɗan za a samu sauƙin albasar sakamakon sabuwar da ake sa ran za ta zo.
To ai Yusuf, dama an ce komai ya zafi maganin sa Allah. To anan ku rahotanni ne na hukumi suke bayyana cewa a shekarar nan da muke ƙoƙarin bankwana ita, wato shekarar 2024, an sace wayoyin salula na mutane kimanin wayoyi miliyan 25 daga watan Maris shekarar 2023 zuwa watan Afrilun shekarar 2024, kamar yadda za ku ji karashin rahoton a ta bakin wakilin Ahmad Umar Musa.
Wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar ya nuna cewa an sace wayoyin salula sama da miliyan 25 daga watan Maris ɗin 2023 zuwa Afrilun 2024. Rahoton ya kuma nuni da cewa sama da mutum miliyan 17 ne suka rasa wayoyinsu a tsakanin wannan lokaci. Wannan na nufin cewa a cikin duk wayoyi 10 da mutane ke amfani da su, an sace guda bakwai a shekarar. NBS ta ce kuma ana sata wayoyin ne a gidaje da wuraren tarukan jama'a, kuma kashi 11.7 ne kacal wayan da aka yi wa satar a kai. Rahoton ya kuma bayyana cewa ƙasa da kashi 10 da laifin satar wayoyi ne kuma an kai su gaban 'yan sanda saboda wasu dalilai daban-daban. A matakin 'yan sandan kuwa, kashi 21.4 na 'yan Najeriya ne suka aikata laifin wanda ya saba wa doka da kuma satar wayoyi cikin manyan laifukan, inda yake da kashi 13.8, in ji rahoton. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Umar Musa, Rikicin Duniya.
To amma da Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. Masu sauraro, kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa a wannan tasha ta Amasco Radio. Kafin shirin namu ya ɗora, bar mu leƙa teburin 'yan talla.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni, matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su bukatan
siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali.
Wannan haka yake.
Kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cika sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited daga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. To.
Ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu makwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla. To anan ko masana ɗumama yanayi ne suka bayyana cewa shi ma irin yanayin sanyi da ake ciki na da irin tasa gudunmuwa da kuma irin alfanunsa da ma irin kaɗa iskar da ke yawaita musamman a wannan lokaci na hunturu. Dr. Hassan Ibrahim Afilis, wani ƙwararren masanin ɗumama yanayi kuma malami a kwalejin koyar da harkokin noma ta Audu Bako da ke nan Kano, ya mana ƙarin haske dangane da ɗumama yanayin.
Ita ɗumamar yanayi, wasu sinadarai ake fitarwa wanda suke saka yanayin ya ɗumama, abinda bature ke kira carbon dioxide ko methane ko nitrous oxide. Duka waɗannan abubuwa ne wanda ake samun su imma ga harkar noman da ake yi, musamman ka feshi da ake yi yana ba da gudunmawa. Wannan chemical ɗin da ake fesawa yana shiga cikin ruwa ya kashe wasu abubuwa da suke da amfani wajen zukar wannan zafin da ake fitarwa, sai ka ga ya kashe su. Da haka zafin in ya zo haka zai dumama yanayi. Haka zalika in ka kalli hatta kashin awaki, kashin shanu da sauransu, yana fitar da wani yanayi, wani sinadari da ake kira methane wanda yake ƙara wa yanayi dumama. Haka zalika taki da muke zubawa a gona, shi ma yana fitar da wannan sinadarin wanda yake taimakawa wajen dumamar yanayi. So shi sa za ga yayin da yanayi ya dumama, abubuwa da yawa suna canzawa. Duk in ka tattara kacokan zaka iya cewa kaga ambaliyar ruwan da muke samu, kaga wasu cututtuka haka da ake samu, haka zalika noman ya ƙi yiwuwa, fari da ƙarancin ruwa, duka abubuwa ne wanda suke da alaka da dumamar yanayi, wanda wannan wani fanni ne wanda duniya yanzu ta tashi kai tsaye, ana ta wayewa da manoma kai, ana ta wayewa da al'umma kai. Ba wai kawai manoma, wannan harkar noma kusan ce kasan da take bayarwa na gudunmawa ba zai bana tunanin zai kai kaso 16% na ɗumamar yanayi. Amma ka kalli ko gine-ginen da ake, siminti da ake amfani da shi, da gine-gine da ake yi, da hanyoyi da ake yi, su duka nan da ake sarrafa, duka suna ba da gudunmawa wajen ɗumamar yanayi. Harkar wuta da muke amfani da ita a gidajenmu wajen dafa ruwa da wasu abubuwa, duka suna ba da gudunmawa wajen ɗumamar yanayi. Amma dai muka ta'allaka akan harkar noma, kamar ne muka bayani, dabbobi kansu suna ba da gudunmawa. Akwai ilimi da yake zuwa na a ga wasu wani sinadarai, imma allurori da za a yi wasu dabbobin a cikin torosan nasu a ga ɗumamar yanayin ta ragu. Akwai abubuwa da dama na shi kansa takin, ana ƙoƙari a samar da takin da ba zai ba da yanayi, zai ba da gudunmawa wajen ɗumama yanayi ba. Haka zalika in ka kalli mafi yawanci, in ka kalli takin urea, yana fitar da iska mai yawa saboda ita wannan iska ta nitrogen da take ciki. So ana dabarar a gaya za a yi na farko a binne takin, a mai da shi ƙwaya, a binne shi. Wannan yana rage fitar da iskar kusan kaso 15. Almuhim dai iska ce take fita ta ɗumama yanayi. Yanayin nan kuma in ya ɗumama, abubuwa da yawa suna canzawa: fari, ƙarancin ruwa, ƙarancin abinci, cututtuka, wani lokaci ambaliyar ruwa da dai sauransu.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Madalla da wannan abun ta goma shi, albarkar gona ta zo a gare mu. MB Fertilizer shine farin cikin manoma.
Eh lallai, MB Fertilizer shine amfanin gona wanda yake ba da ƙarfi ga dukkan shukar da aka yi.
Duba da haka, idan kana son ka samu albarka a cikin gonarka, MB Fertilizer ya zamanto shine abokin hulɗarka a kodayaushe. Kai tsaye ziyarci ofishinmu da ke kwanar Ungwaggo, Kwantara gidan gona.
Ko kuma ka ziyarci reshenmu na namba 18 kasuwar Galadima, Dogon Gida, Ɗan Tata da ke ƙaramar hukumar Fagge.
Yan uwana manoma, ku hanzarta domin samun wannan tagomashi, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambar waya 07037463665.
MB Fertilizer, farin cikin manoma, ku yi amfani da shi ku ga bambanci.
MB Fertilizer, tare da ku albarka har cikin gonakinku.
Gaishe ku.
To anan ko binciken masana da ke bayyana cewa yankin arewa maso gabas na kan gaba-gaba wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa a shekarar nan da muke ban kwana ita, wato shekarar 2024. Wannan na nasaba da irin ayyukan 'yan ta'adda musamman a yankin arewar. Kamar da za ku ji karashin labarin a rahoton wakilin Halima Muhammad.
Cibiyar bincike ta Statisense ta wallafa rahoton bincike da ya nuna cewa yankin arewa maso yammacin Najeriya ne a kan gaba wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa a shekarar da muke ban kwana da ita.
Rahoton ya nuna cewa daga watan Janairu zuwa watan Nuwamban shekara ta 2024, jimillar kuɗin fansa da aka biya a arewa maso yamma ya kai naira tiriliyan 1.81. Arewa ta tsakiya ita ce ta zo ta biyu, inda ta biya jimillar naira biliyan 469 da kuma ɗigo bakwai, sai kuma kudu maso kudu da ya biya biliyan 80.5, inda kudu maso gabas ita ce ƙarshe a wannan jerin, aka biya jimillar naira biliyan 85.44. Rahoton ya kuma nuna cewa a shekarar da muke bankwana da ita, jimillar kuɗin fansa da aka biya a arewacin Najeriya ya kai naira tiriliyan 1.8, yayin da kudancin Najeriya ya biya jimillar biliyan 424.27. Haka zalika, rahoton ya bayyana cewa mafi yawan kuɗin fansar da aka biya sun fito ne daga ƙauyuka, inda aka biya jimillar tiriliyan 1.44. A birane kuwa an biya jimillar kuɗin fansa har naira biliyan 784.46. To Allah ya kyauta. Halima Muhammad, Rikicin Duniya.
To Anta Halima, Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu. Yanzu kuma barin sada ku da wakilar saƙonni, wato Hauwa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da kuka aiko ta cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Kula gare ki.
To saƙon farko cewa yake, "Salam Ammasco Radio, sunana Usaina Muhammad Sani, matar Aliyu Haidar daga Tudun Wada, layin Kifi Aska. Ammasco Radio kuna nishaɗantar da ni." Shi ku saƙon Hassan na Usaini yayan Gamba yan awaki, fatan alkhairi yake ga Ammasco Radio. Shi ko wannan sako na cewa, "Salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi, duk labaran sun ja hankali na, Allah ya bamu zama lafiya a Najeriya." Daga Abdulrahman Basiru Gezawa, Ƙofar Arewa. Shi ko wannan sako na cewa, "Muna yaba wa hukumar EFCC bisa kaman 'yan damfara a jihar Lagos. Sako daga makaman Ammasco Radio, Abubakar Abdullahi Oliwan Gayawa. Shi ko wannan sako na cewa, "Salam hadimar Rikicin Duniya, ina muku fatan alkhairi." Daga Zainab Indabawa. Sakon na Kairar Ɗorayi cewa take, "Salam, ha ha ha, to zuma shanki akwai daɗi ga magani, amma harbinki akwai azaba. Da fatan Hauwa da Hidaya da Anta Hajara zuma ta ɗan harba muku alakoro. Musha ne namu." Shi ko wannan sako na cewa, "Wanda ya tsinci waya kuma ya bayar, Allah ya kara mana irin ku a gari." Daga Hajiya Sakina Hassan Inuwar Alheri ta iyaye mata da Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai. Shi ko saƙon Habu na Ibrahim Taku Zabainawar Inusa MGB cewa yake, "Assalam, masha Allah, na Allah baya karewa, Allah ka sa muna daga ciki." Shi ko wannan sako na cewa, "Mai kawo mana rahoton lafiya muna yabawa da godiya." Daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Sai saƙon su Kora mai faci kunya ke cewa, "Mai kudan zuma Allah ya taimaka, harbi banda mu." Shi ko wannan sako cewa yake, "Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura." Sako daga Amina Lawan Gaya. Shi ko wannan sako cewa yake, "Salam, gaskiya wannan yaro dan gwangwan kaya abun a jinjina ma, ka tsinci waya ka nemi mai ita ka bashi, ina fatan matasa za su yi koyi da wannan yaro." Sako daga Sadiq Darmanawa. Shi ko wannan sako na cewa, "Jami'an tsaro aikin ku yana kyau, ku ci gaba da binciko masu laifuka, muna fatan Allah ya baku nasara." Daga Rabi'atu Mu'azu Gayawa, tashar Bala. Sakon na Hamza Ɗayyabu Tarta cewa yake, "Salam, fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka Ammasco Radio. Labarin da ya ja hankali na shine wanda ya dawo da waya." Shi ko wannan sako na cewa, "Salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi, labaran ku na Idi mai zuma ya ja hankali na. To fa duniya mai abin mamaki." Daga Abdulrahman Basiru Gezawa, Ƙofar Arewa. Shi ko wannan sako na cewa, "Salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi a gare ku, a ce ina gaida Manura Simi." Sako daga Yusuf Dabo Muhammad Zabainawar Inusa Minjibir. Shi ko saƙon Abubakar Moro Kwasangami Gezawa, fatan alkhairi yake ga Ammasco Radio. Shi ko wannan sako cewa yake, "Gaskiya na yaba wa matashin da ya tsinci waya kuma ya mayar wa mai ita, maganar gaskiya yayi abin yabo." Sako daga Abba Jesse Indabo, garkuwan Ammasco Radio na. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku.
Ta kuma da za ku yi aiko da sakonnin ku akan labarai da rahoton da kuke ji a cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Muna dakon sakonnin ku kuma sai mun ji daga gare ku. Wanda da wannan saƙonni muka ƙarshen wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum tasha Ammasco Rediyo da 'yan uwa abokan aiki doka jimriyoyinsu, Musamman Halima Muhammad, Ahmad Umar Musa, Yusuf Suleiman Ahmad da Hawa Awal Muhammad, da kuma abokiyar aiki wato Hajar Adam Ladan Ajumawa, da mai kula da shirin wato Mustapha bin Adam. Nika sunana Bashir Idris ke cewa ku biya ma shiri na gaban kannan. Wassalamu alaikum.